Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Akan batun wato sace-sace da kuma kashe-kashe da 'yan bindiga ke yi a ƙasar ta Najeriya.
Gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya fara tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da bunƙasa kasuwanci a ziyararsa ta farko zuwa Faransa da Poland tun bayan zaɓarsa a matsayin sabon shugaban gwamnati da aka yi a ranar Talata. Ziyarar da ke zuwa kwana guda bayan hawansa a wannan mukami za kuma ta tsara yadda ƙasashen duniya koko ƙasashen Turai za su tunkari alaƙarsu da gwamnatin Donald Trump ta Amurka. A yayin taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban gwamnatin Jamus ɗin ya gudanar tare da shugaban Faransa Emmanuel Macron, Merz ya ce akwai buƙatar Turai ta hanzarta ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da ƙasashen kudancin Amurka. Yayin da shugaban Faransa ya ce ba shi da ƙwarin gwiwa kan tsagaita wuta na kwanaki 3 da shugaban Rasha ya sanar da yi a Ukraine. Sabon ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ce wannan ziyara ta Mr. Merz a ƙasashen na da matuƙar muhimmanci a wajen farfaɗo da alaƙar Faransa da Jamus. Ministan ya ce sabon shugaban gwamnatin Jamus ya san cewa yaƙin Rasha da take yi a Ukraine shine babban matsalar da Turai ke fuskanta a halin yanzu. Ƙasashen duniya na ci gaba da kira ga Pakistan da India da su kai zuciya nesa su dakatar da tashin hankalin da ke ruruwa tsakanin su. Jamus da China da Amurka na cikin jerin manyan ƙasashen duniya da suka buƙaci makwabtan junan ƙasashen da su dakatarwa da kaiwa juna hari. Ma'aikatar harkokin wajen China ta buƙaci Pakistan da India kuwa ya tsaya a matsayarsa, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya siffanta abin da ke faruwa a matsayin abin kunya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tattaunawa cikin maslaha a takaddamar ta diflomasiya da ta barke a tsakanin ƙasashen biyu. Taho mu gama tsakanin ƙasashen biyu masu makaman nukiliya ta baya-bayan nan ta yi munin da ba a ga irin ta ba a cikin shekaru 10 da suka gabata. A wannan Laraba India ta sanar da kai hari ta sama a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin Pakistan, yayin da hukumar Pakistan ɗin suka umarci dakarun sojin ƙasarsu su mayar da martani mai zafi, inda Pakistan ta ce tuni dakarunta suka kakaɓo jiragen yaƙi na India guda shida. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko ta shafinmu na Facebook da ma tashar mu ta YouTube. Kimanin sojoji 10 ne aka hallaka yayin da dakaru bakwai suka ji munanan raunuka a wani hari da aka kai a yankin Dosso na jamhuriyar Nijar a wannan makon, in ji hukumomi a cikin wata sanarwa da aka watsa a gidan rediyon gwamnati. Yayin da wata majiya ta tsaro ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa adadin mutanen da aka kashe na iya zarta hakan. Sanarwar ta gwamnati ta danganta harin na kwantan ɓauna da aka kai a kudancin Nijar a ranar Litinin ga 'yan ta'adda, tare da bayyana cewa an kashe wasu daga cikin maharan kuma an kama wasu. Maje tsaro ta ce sojoji 18 ne suka ɓace kawo yanzu, haka kuma an sace motocin tsaro guda uku a yayin harin. Gwamnati ta bayar da umarnin hana amfani da babura a cikin al'ummomin da abin ya shafa. Jamhuriyar Nijar tare da makwabtanta na ƙasashen Sahel kamar Mali da Burkina Faso sun ɗauki dogon lokaci suna yaƙi da 'yan ta'adda da ke ikirarin aikin jihadi. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane shida a wani hari da suka kai a wani ƙauye da ke a tsakiyar Najeriya da ake samun ƙaruwar rikicin addini, ji hukumomin yankin. Lamarin da ya faru a ranar Talata ya kuma raunata mutane da dama a harin da aka kai a yankin Marit da ke yankin Barkin a cikin jihar Filato. Wani mazaunin yankin David Davu ya ce suna bacci da daddare sai suka ji harbe-harbe, ya ce ba su san laifin da suka yi wa maharan ba. Davo ya kara da cewa shi da iyalansa suna wato sun nemi mafaka a cikin daji, da gari ya waye kuma sun ci karo da gawawakin mutane da 'yan bindiga suka yi ajalinsu. Hukumomi ba su bayyana waɗanda suka kai harin ba, amma jihar Filato ta yi ƙaurin suna wajen fama da har-haren ƙabilanci da addini.
Fiye da mutane 100 aka kashe a rikice-rikicin da suka ɗauki makonni 2 a watan Afrilun da ya gabata a wannan jiha da ke a tsakiyar Najeriya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, zama da kurin Latifa Mustapha Ja'afar.
An gaida Zaharaddin Umar Dutsen Kora da ya fassara ya karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Cikin namu ne yau za ku ji cewa yayin da yaƙi tsakanin India da Pakistan ke ƙara ƙazancewa, al'ummomin ƙasa da ƙasa na kira ga ɓangarorin biyu da su yi taka tsantsan tare da ƙoƙarin tsagaita wuta tsakanin su. Gwamnatin mulkin sojan Nijar kuwa ta ɓullo da wata sabuwar hanya ne ta yaƙi da fatauci da sha da shan miyagun ƙwayoyi. Amma yanzu ban fara daga nan tarayyar Jamus, inda yanzu haka ta tabbata game da jam'iyyar CDU da abokiyar tagwaitakar ta CSU da kuma SPD ta adawa sun dasa ɗanbar fara sabuwar gwamnati a Jamus ɗin. Sai dai da alama akwai jan aiki na saita tattalin arzikin ƙasar da tankarar jam'iyyar AfD mai tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da ƙyamar baƙi, wadda a yanzu take zaman babbar jam'iyyar adawa mafi ƙarfi a ƙasar. Ga rahoton da Abdulrahim Hassan ya haɗa mana.
Sabuwar gwamnatin ta Jamus ta fara aiki ne da ayar tambaya a zukatan al'umma da dama akan yadda za ta ja ragamar ƙasar da haɗakar jam'iyyu da suka yi ta murza gashin baki akan muhimman batutuwa da dama waɗanda suka shafi makomar siyasar ƙasar baki ɗaya. Shugaban jam'iyyar CSU Markus Söder ya ce bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Der Richtungswechsel, den viele von der Bevölkerung sich wünschen, der steht auf dem Papier.
An riga an tsara sauyin alƙiblar Jamus da yawancin al'ummar ƙasar ke buƙata a kan takarda. Kama daga ƙarfafa tattalin arziki da takaita kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba, tare da dawo da Jamus akan turba. Waɗannan su ne manyan jadawali da ke gaban gwamnati. Kuma dole ne a aiwatar da su a cikin gaggawa.
Und deswegen ist jetzt uns die Aufgabe, Volldampf für Deutschland zu entwickeln.
Yanzu dai jam'iyyar CDU ta fara jan ragamar mulki ƙarƙashin shugaban gwamnati Friedrich Merz tare da shugaban jam'iyyar SPD Lars Klingbeil a matsayin mataimaki kuma ministan kuɗi na tarayya.
Es war mit der Zeit eine immer engere, eine immer kollegialere.
Sabon shugaban gwamnatin na Jamus kenan Merz ke cewa a tsawon lokaci mun samu ci gaba na ƙulla alaƙa ta kud da kud. Ina da ƙwarin gwiwar cewa za mu yi nasara a wajen gudanar da mulkin ƙasarmu da tsare-tsare a cikin riƙon amana.
Unser Land kraftvoll, planvoll, vertrauensvoll zu regieren.
CDU da CSU da kuma jam'iyyar SPD suna kallon kansu ne a matsayin wuƙa mai kaifi na kassara tasirin jam'iyyar AfD masu kyamar baƙi a cikin Jamus. Wajibi mu shafe jam'iyyar AfD, a cewar sabon ministan harkokin cikin gida Alexander Dobrindt na jam'iyyar CSU a tsokacin da ya yi wa tashar ARD a birnin Berlin. Jam'iyyar CDU da CSU ta fi mai da hankali ne akan tsaurara manufofin baƙi. Daga ranar 7 ga watan Mayu na shekarar 2025 akwai shiri mai ƙarfi na tsaurara matakan tsaro da kin amincewa da mutanen da ba su da ingantattun takardun zama a dukkanin iyakokin ƙasar. Matakin da wani kusa a siyasar ƙasar daga jam'iyyar CSU Alexander Dobrindt ke cewa.
Das ist schlichtweg eine polizeiliche Aufgabe, es ist eine staatliche Aufgabe, dafür zu sorgen, dass es
Aikin 'yan sanda ne su tabbatar da cewa babu sauran wata haramtacciyar hanyar shiga ƙasar ba tare da ƙa'ida ba. Kuma wannan shine abin da hukumomin kan iyaka da aka ɗora alhaki a 'yan watannin nan su tabbatar. Domin kuwa hakan shine kadai zai sake farfado da martabar Jamus a idon duniya.
Als Aufgabe für die Grenzbehörden, für die Polizei ansteht.
Zaka dai baya ga jami'an 'yan sandan tarayya kusan 11,000, za a ƙara jibge wasu a kan iyakokin ƙasar domin hana ko kuma rage silalewar baƙi ba bisa ƙa'ida ba zuwa cikin Jamus. Tuni sabon shugaban gwamnatin na Jamus Friedrich Merz ya fara ziyarar farko a ranar farko da fara aiki zuwa Faransa da Holland domin tattauna makomar 'yan gudun hijira da tsarin karɓar baƙi a nahiyar Turai.
An gaida Abdulrahim Hassan da wannan rahoto. To a daidai lokacin da ake ci gaba da lugudan wuta tsakanin India da Pakistan, ƙasashen duniya sun buƙaci a kai zuciya nesa tare da gaggauta kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen makwabtan juna suka kaddamar. Daga ƙasashen biyu dai sun mallaki makaman nukiliya wanda hakan ka iya zama barazana ga kowane ɓangare har ma da ƙasashen duniya baki ɗaya. Musa Tijjani Ahmad ya haɗa mana rahoto kan halin da ake ciki a yanzu haka.
An dai waye gari da lugudan bama-bamai da harba makamai masu linzami har ma da rokoki tsakanin India da Pakistan da suka shafa shekaru da dama suna zaman doya da manja tun bayan samun 'yancin kai daga tura mulkin mallakar Birtaniya a 1947. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya buƙaci dukkan ɓangarorin da su maida wuƙa cikin kube tare da gaggauta buɗe sabon babin tattaunawar diflomasiyya domin warware takaddamar da ke tsakani. China, wadda ke da alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen biyu, ta sha alwashin ɗaukar ragamar tabbatar da cewa an kawo ƙarshen rikicin ba tare da ɓata lokaci ba.
中方反对一切形式的恐怖主义。我们呼吁印巴双方
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China kenan Lin Jian, inda yake cewa China ba ta goyon bayan kowane irin nau'i na ta'addanci. Muna kira ga India da Pakistan da su tabbatar da zaman lafiya, kasancewar rashin aiwatar da hakan ka iya dagula al'amura. Muna da burin aiki da dukkan ƙasashen duniya wajen yayyafawa rikicin ruwa.
当前的紧张局势发挥建设性作用。
Ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya zargi Firaministan Indiya Narendra Modi da yunƙurin faɗaɗa iko a yankin. A yayin da yake jawabi a kafar talabijin na Pakistan, mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar Ahmad Sharif Chaudhry ya ce Pakistan ta yi nasarar kakkaɓo jiragen yaƙin Indiya har guda biyar.
Pakistan Armed Forces could have shot even more than 10 of their aircraft.
Ya ce dakarun Pakistan sun yi niyyar kakkaɓo jiragen yaƙin Indiya sama da 10. To amma mun dakatar da hakan domin baiwa kowane ɓangare damar janye jiragen yaƙin sa. Babu jirgin yaƙin Indiya da zai keta hazan ƙasar mu, kuma mu ma babu wani jirgin yaƙin Pakistan da zai ratsa ta sararin samaniyar Indiya.
Went into Indian airspace.
Sabon rikicin dai ya samo asali ne tun lokacin da India ta yi zargin cewa Pakistan ta halaka wasu 'yan yawon buɗe ido 'yan ƙasar ta akalla 26 a ranar 22 ga watan Afrilu a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin kulawar Indiyan. A martanin da ya mayar, sakataren harkokin wajen India Vikram Misri ya ce sun kaddamar da farmakin ne domin murƙushe 'yan ta'addan da suka kafa sansani a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India.
India exercised its right to respond and preempt.
Ya ce India ta yi abin da ya dace wajen kare kan iyakarta, kuma India ta tsara duk yadda za ta kai har-haranta, musamman kan maɓoyar 'yan ta'addan da suka ja tunga a kan iyaka, waɗanda muke hasashen za a iya tura su India domin kaddamar da hare-hare.
And disabling terrorists likely to be sent across to India.
Jamus, Turkiyya da Faransa sun shiga sahun ƙasashen da suke kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta a daidai lokacin da Firaministan Pakistan Shahbaz Sharif ya kira taron gaggawa na Majalisar Tsaron Ƙasar domin ɗaukar mataki na gaba. Shi ma takwaransa na India Narendra Modi ya soke dukkan tafiye-tafiyen da zai gudanar a wannan mako domin tsara jadawalin kai farmakin. Mazauna yankin Muzaffarabad da babban birnin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Pakistan na ci gaba da ƙauracewa yankin zuwa kan tsaunukan India.
Rahoton Musa Tijjani Ahmad kan halin da ake ciki a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin India da Pakistan.